Yadda za a yi amfani da su guda uku, ko kuma lokaci ɗaya, ko kuma dai daban-daban. Amma dai mafi kyau a yi amfani da su lokaci ɗaya ya fi. Man damo a samu wanda yake original. Sannan kamar dai wannan kun ga baya ma abin nan, baya ma zuba, ya riga ya daskare. To dama idan aka samu irin wannan yafi, amma ko da yake ana iya yi da wani, ko da a lokacin da yake roronsa ne bai daskare ba zai iya yi. To sai shi kuma man ayu shi ma yana da kyau a duba wanda yake original a haɗa. Amma ana iya amfani da abu ɗaya, amma dai ana so ya kyau, ya yi amfani, ya yi asalin maganin mata, to ya zama an haɗa su uku lokaci ɗaya. Yau shi man damo dai kun san yadda ake narka shi, dole sai da gadalin mata yake zama man damo wanda yake matsi. Tunda dama matsi za mu yi bayanin yadda ake da shi, ba wai sauran magunguna ba. Shi kuma miski ya zama na cewa miskul dahara ne, wanda dama shi ma ake matsi da shi din. Shi ne zai kamshi ya daɗe a cikin mace ba tare da an ji alamun an yi matsi da wani man damo ko wani man ayu ba. Duk wannan zai rufe, duk wannan kamshin da yake da shi, shi zai rufe karnin wannan man damo da man ayu din. Saboda haka ya kamata mutane su fahimci wannan. Sai mu je mu ga yadda za a yi amfani da shi. Ba wai bari ku ga yadda ake yi. Za a iya sa shi a cikin ɗaya. In aka sa shi a cikin ɗaya kamar haka, na sa shi a cikin man ayu, oh, man damo kai, na sa shi a cikin man damo yanzu. To sai mu a shafa shi ta ciki. Ba wai shafa shi ake ta waje, ana iya sa tsinken ya tsaya a ciki, shine alamun yayi matsi kenan. Yau sai a zare, sai kuma a saka shi ma man ayu, sai a sa, sannan shi ma a zare. Abin da ya kamata mutane su fahimta shine idan aka ce matsi, akwai wanda ake shafawa a sama, akwai kuma wanda ake sawa. Yanzu kamar wannan ba damuwa ne da an sa, dan an saka shi tsinken almiski a ciki ba zai zama matsala ba. Yauwa za a iya shafa shi sama sama sai kuma a sa ciki, saboda shine zai zama ba za a ga ma alamun an yi wani magani ba. Da ya yi kamar awa ɗaya ko fiye da haka zai zama kamar ma mace ba ta komai ba. Sai ki ga ana miji yana ma cewa ba ki maganin mata, amma kuma yana jin sauyi kullum a tare da ke. Shi irin wannan su ne irin dabarun da ake kenan, yadda zaki abu ba tare da an ji ma alamun magani ba, sai dai kawai a jiki na kamshin almiski din. To wannan shine dabaru da ya kamata mata su yi. Wannan shine abu uku dai da ake yi wanda ake cewa sirrin kwanciya kenan sunansu. Sai ku bincika bayananmu ko kuma ku bincike mu ta WhatsApp ko kuma Instagram ɗin, a nan za ku ga asalin bayanin yadda ake samun su, yadda za ka haɗa su su zama masu kyau ɗin. Ba wai ya zama da cewa kowanne za ka iya samun kowanne ba, sai ka tabbatar an samu man damo original, shi ma ya zama da cewa an haɗa shi da gadalin mata, sannan shi ma man ayu an samu asalin wanda yake mai kyau, sannan shi wannan almiski shi ma an samu miskil dahara. To waɗannan su ne za su yi, idan ba haka ba ba zai yi ba. Sai a fahimci wannan, yawa sai a fahimci wannan sosai. Kun gansu haka sun haɗe sun zama guda uku, to haka ake buƙata.